Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. To, da fatan kowa ya tashi lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Wato wannan sirri in Allah ya sa dan an jarraba ya an gani, da yardar Ubangiji za a yi wa Allah godiya, za a yi mana godiya. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana bi fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal qadim bi rabbul arshil azim. Ɗan uwa, wannan sirri, sirri ne wato mujarrabun insha Allah. Amma ‘yan uwa da Allah, wato in dai wato ana bibiyar mu ta nan channel namu mai albarka, Kundin Asararu TV, insha Allahu, da yardar Ubangiji za ku yi ta ganin abubuwa insha Allahu, wato har wanda ma ba ku gani ba insha Allah in kuka je in kuka duba za ku bibiyi wannan channel namu mai albarka. Insha Allahu za ku bibiya, za ku gani. Muna sakin abubuwa da dama in Allah ya sa yarda, saboda abubuwan suna dama ba za su iya faɗuwa ba ne ba, shi yasa. Amma in dai kuna bibiyar mu za ku yi ta gani in Allah ya so ya yarda. Kuma har za ku samu abin da kuke so kuma za ku jarraba ku gani. Insha Allahu za kuma a dace da yardar Ubangiji. Wannan sirri dai gaskiya wannan sirri ne na ɗaukaka. In dai wato kana so ka ɗaukaka a inda kake aiki ko kuma kasuwancinka ko kuma duk abin da ya kama da haka dai, ko kuma wata kwangila ce, insha Allahu ka ji mutane suna son ka da abun, suna son ka, wato dole sai sun jawo ka a jiki an yi mu'amala da kai. To insha Allahu wato ai wannan sirri mai albarka. In dai wannan sirri aka yi to da yardar Ubangiji kowa zai daina son ka da alkhairi in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Wato ana rubuta wannan hatimi ne da kuma wannan rubutu da kuka gani a sama, ana rubuta ne ƙafa 100. Ana rubuta shi ƙafa 100. Sannan kuma za a rubuta kursiyu ƙafa 7. Sai a haɗa wannan hatimin da kuma wannan rubutun na sama. Sai a wanke. Sai a sha. Amma ruwan da za a wanke gaskiya da ruwan Zamzam ake wankewa. In aka wanke da ruwan Zamzam, in aka wanke da shi ake wankewa, ba wai ruwa haka normal ba. Ruwan Zamzam shi ake wankewa. Insha Allahu sai a, wato ma'ana ko ba zai gamu ba, za ana yin sa ne da kaɗan da kaɗan har a gama. In aka kammala wankewar dai kan za a wanke da ruwan Zamzam ake wankewa. In za a sha ne kuma sai a sa zuma a ciki. Sai a sha, sai ana kaɗa zuma a ciki ana sha. Kuma yadda ya kamata ana yin abun, wato kamar da safe ake so ana shan rubutun kafin ka ci komai in Allah ya so ya yarda. To ‘yan uwa, wannan in dai ɗaukaka ce da yardar Ubangiji duk a inda kake, wato za a ji ana son ka, dole sai an yi mu'amala da kai insha Allahu a duk inda kake, ko a ma'aikata kake, ko kasuwanci ne kuke mu'amala da wa'ansu, to da yardar Ubangiji sai sun nemo ka an yi wannan mu'amalar da kai in Allah ya so ya yarda. In aka wannan rubutu insha Allah, amma a samu wanda ya iya rubutu da kuma wanda zai yi rubutun da kyau. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a alfa.